Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Mu Tattauna. Shirin da gidan TV da rediyo na Salinga Online suke kawo muku, wanda ni Mariya Alhassan Adam na shirya kuma zan gabatar tare da abokanan aiki na.
Zulaiha Zubairu Tahir.
Yasira Shitu.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, yau za mu tattauna ne akan wani babban muhimmin al'amari wanda kuma ya yawaita a tsakanin al'umma, musamman mata. Al'amarin shine zaka ga cewa mace da 'ya'ya uku, huɗu, biyar, sama da haka suna tafiya gidajen masu kuɗi, garuruwa. Abin fa ya kai ga har ma da barin fa garin da ake, ana tafiya wasu garuruwa duk wai da sunan bara. To shine muke so yau mu tattauna tare da jawo hankalin 'yan uwanmu mata akan wannan kusan in ce mummunar ɗabi'a ta bara. Malama, me zaki ce?
To jama'a, assalamu alaikum. A malama, kin kawo maudu'i mai mahimmancin gaske wanda a farkon tashin al'amari musulunci ma bata yarda mana da bara ba, wanda ta hallala mana, ko in ce ta ƙiya nuna mana wa'inda bara ya wajaba a gare su. Su ne wanda kaman suna da tsananin talauci ko kuma wanda ciwo ya kwantar da su wanda ba za su iya fita su nema ba, sai kuma mace a gidanta wanda miji ya mutu ya barta da iyaye. So kafin ta fita yin baran nan, ya kamata ne ta nema wani sana'a ne ya kamata in yi da ₦1,000 da zai janyo min a kullum in samu ₦1,200. Idan ta fara juyawa haka, to daga nan in Allah ya yarda Allah zai taimake ta akan abin da ta sa a gaba. Amma bara ba ɗabi'a ne wanda musulunci ta yarda ko ta amince mana mu yi ta ba. Dan duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da zai fita ya roƙa yau wurin wannan, ya roƙa wurin wannan, ya roƙa wurin wannan, yana ci ma cikin shi ne wuta.
Subhanallah.
Yace ko dai ka daina ko kuma ka ci gaba. To kin ga wannan kashedi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ba ƙaramin al'amari ba ne. To da wannan nake janyo hankalin mu cewa mata ki fitar da in a ce wai mace tana zaune a gidanta ba za ta rasa ₦500 ko 1,000 a kullum za ta yi zubin adashi ba, amma kuma za ta fita yawace yawace, roƙe roƙe ko kuma barace barace. Kina tsaye akan titi malama, za ki ji wata na ce, "Dan Allah taimaka min da kuɗin mota, dan Allah kuɗin mota." Kuma wallahi malama, mafi yawancin su ba haka ba ne. Suna da shi, sun ma fi ki ma wadata ma a cikin aljihunsu in kika bincika. To ni ban san abin da yasa mata muke, Allah ya bamu daraja, ya bamu kima, muke so mu karya wannan daman da Allah ya bamu. Wannan wani abu ne da mata suke so su karya mana kiman mu da darajar mu a idon mutane. Dan mace an santa da kawaici, an santa da kima da daraja ko ina ta shiga. Dan idan kika shiga wani gurin ma kina mace, idan kika roƙa ma za ki ga wani irin kallo ma da wasu ma suke miki. Ƴan uwanki ne mata, amma sai kin ga wani irin kallo da suke miki na wulaƙanci, na tozartarwa. Wanda wallahi idan kina kusa da su suka yi wannan tambayar, malama, ke kanki sai kin ji ba daɗi a tattare da ke. To irin wannan mutanen da suke haka, ɗabi'ansu ne, sun riga sun saba da irin wannan. Ba za su taɓa dainawa ba. Ni ina ganin kamar ma ni a jininsu ne.
Kenan su wannan ba dole ce ta sa su yin bara
Ba dole ba ne wannan, kawai suna tarawa ne domin su tara abin duniya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu, ko dai ka daina ko kuma ka ci gaba. An ce ga abubuwan da ya kamata idan ya zama dole mace ta fita ta yi roƙo. Kuma idan ta roƙon nan ta samu abin da zai ishe ta ta ci, to ta yi haƙuri. Ba wai ta ci gaba ya zama mata shine a madadin sana'arta ba. Idan da a ce yau za ta fita ta samu abin da za ta juya a wannan abin, wallahi malama sai ta yi ma wasu alkhairi a ciki. To amma ba za a yi ba, wai kuma tunda ta samu yau da yawa, tana tunanin gobe ma in ta sake samun abin da ya fi wannan ma. To wannan raba dabara ne ko rashin dabara? To da wannan gaskiya ni dai ban goyi baya ba akan mace ta dinga fita tana tsayawa bakin hanya. Wasu fa har manyan tirelolin nan zaki ga tana ɗaga hannu tana "A taimaka min."
Ƙwarai malama, har ma tafiya wani garin.
Har wani garin, har wani garin saboda bara, nan garin an san ta kenan. Bari ta bar garin ta je garin da ba a san ta ba. To can ki kaddara malama ta kama hanyar tafiyar ta, ta bar 'ya'ya a gida, a'a bari in je in dawo, tana tunanin za ta dawo, idan bata dawo ba.
Gaskiya kam.
Ga abun na hawa yanzu, ki kaddara wani abu ya faru da ita a hanya. Ta sai ai ta faman wahala, a ina za a nemo ƴan uwanta, a ina za a nemo ta, eh ina ce ma, in ma ta tafi ma da address ɗinta kenan za a gano ta inda take. To wasu sai an sha wahalar neman su. To gaskiya wannan abu ni dai gaskiya malama bai min daɗi ba, wannan al'amarin da muke ganin mata gaskiya suna yawan fita nima a wannan hali da ake ciki.
Na'am.
To Malama Yasira, wane irin illoli kike gani wannan bara za ta iya janyowa a tattare da wa'innan mata da 'ya'yayensu?
To gaskiya ni kam ina ganin akwai illoli da yawa wanda bara za ta janyo. Domin duk wacce aka ce yau ta fita daga gidanta kuma har ta kama hannun 'ya'yanta ta fita da su, ta je tana ratsa motoci da mashina, malama, abin hawa dai da ƙananan yara, to baka san me zai faru ma da su ba. Zai iya yiwuwa wani abin hawan ya taho da gudu, ita ta saki yaro ya tafi ya je, don da yawa zaki ga cewa wata ta raɓe a wuri ɗaya, amma idan ta ga wani ko mota mai kyau ta zo wucewa ko wani abu makamancin haka, sai ta tura yaran, "Ku je wurin wancan, ku bi waccan motar." To shi yaro ba hankali gare shi ba, za ki ga ya tafi da gudu don yana so ya je ya karɓo abin da za a bashi.
Ƙwarai da gaske.
To wata ta ƙila sun shiga da gudu, ba ma su tsaya duba titin ba. Nan mota ta taho, ƙila ita yake kallo, nan kuma ƙila wani abin hawan ya. Yaro ya tafi da gudu. Kin ga idan wani abin hawan ya taho daga nan ya zo ya buge shi.
Gaskiya ba da.
To kin ga an shiga wani hali.
Ƙwarai da gaske.
Abu ya zo ya bada matsala kenan.
Tabbas.
Kuma da yawa 'yan uwana mata waɗanda suke wannan baran, ni nakan kalli abin da ido biyu ko in ce Fuskoki biyu.
daban-daban.
Wata akwai wadda take fita irin dan dole, ba yanda za ta yi, miji ya fita ya batta, babu ci, babu sha, babu sutura, ba wani Yawwa, kamar yadda malama ta faɗa.
Kamar yadda Malama Zulaika ta faɗa.
To sai ta ga ita ta ma rasa abin da za ta yi sai bara. Akwai wa'inda su suna zaune ma a cikin gidan, aka ga tsanani ya musu yawa, wata tana can ita ma sana'ar ta kenan. Za ta ce, "Wance, to ke me zai hana ki zo ke ma ki je ki baran nan?" Dan ni ranar na ga wata mata da ni da ita muke magana. Sai take wahala ce ta mata yawa, take ba mu labarin yadda matsalan ta faru. Ba wai ba ta da mijin ba ne, tana da shi, amma dai ya bar su, yana can ɓangaren shi daban, ita ma tana nan da ita da yara, babu ci, babu sha, ba kuɗin makaranta. Ta ce amma akwai wata wadda ta ce mata ta zo su tafi Legas.
Inna lillahi.
Ta ce, "Ki kwaso 'ya'yan ki zo ki tafi ki ci arziki." Ta ce baran nan ana samu. Sai ta ce bara, ta ce za mu tafi har Legas. Ta ce ke baki san abin da yake faruwa ba. Ta ce ki kwaso 'ya'yanki ki zo mu je ki ga irin arzikin da zaki a bara. Ta ce mata ana samu sosai. To wata bata ma yi niyyar zuwa ba, wata 'yar uwarta ce za ta gani, wadda dama ita ta riga ta saba.
Ta riga ta saba, ta je Ta yi bara, ta samu wasu abubuwa.
Ta goge. Sai ta janyo wannan, ita ma sai ta shiga ciki. Sai ta ce to ita ma bari ta shiga. To ita kuma idan ta fara, maimakon ma idan ta fara din ta samu kamar ɗan jari, sai ta dawo ta zauna. Ta fara juyawa, tana ta sa 'ya'ya makaranta da sauransu. Tana ciyar da kanta da 'ya'yanta cikin rufin asiri. To a'a, idan suka riga suka fara, malama, suka ji daɗin ba wani kwaban su ba ɗarin su, ba za su juya 10 ta koma 20 ba. Kawai shikenan. To in suka fara suka ji wannan daɗin, kawai ba su ake, ba su ake, to shikenan sun tsunduma kenan, ba su da lokaci, ba su da niyyar dainawa. Wasu kuma
To kenan malama, a cikin wannan kenan muka duba daga cikin illar bara kenan zai iya sa mutuwar zuciya.
Illar bara tana sa mutuwar zuciya.
Bayan jefa kai hadari, sannan kuma ga mutuwar zuciya.
malama. sannan kuma ga Mutuwar zuciya.
Eh, tunda ba za a iya fita juya abin da ake shi ba.
Sannan kuma bayan haka, malama, ba wai mutuwar zuciyan kawai ba, har ta ita mutuncin ita matan zai zube.
Akwai zubar da mutunci.
Saboda ita ya mace ai an santa da mutunci ne, kuma ita mace mai kunya ce.
Haka malama Zulaika ta ce.
Amma a daidai lokacin da mace ta fara bara, ta fara wannan yawon, tana ratsa tituna, zaki samu cewa kunyar ta gaba ɗaya ta ƙaura.
Subhanallah.
Babu kunya a tattare da ita. Zaki ji suna furta wasu kalmomi wa'inda ke idan aka furta sai kin ji jikinki ya miki shock, saboda ke baki saba jin irin wa'innan kalmomi ba. Kuma bayan haka za ta samu wasu mazan, kuɗin za su bata, amma me, sai ta bada kanta.
Subhanallah. Haka da ci karo ɗazu da wani labari.
Kin ga bara ta haifar da illoli masu yawa kenan, malama.
Aka ce yanzu zawarawa in suna neman taimako ba a taimaka musu haka, sai an kafa sharaɗi.
To ban gishiri in baka manda ake yi. To tunda haka bara ko kin ga ta zama haka, ai bai kamata a ce ke mace idan wata mata zo ce miki zo ki ke ki faɗa ki ba. Ya kamata ki fita. Ni da yawa gaskiya ko ita matan da muke magana da ita, na dai bata shawaran a kai ki nemi aikin yi. Idan kika nemi aiki, kina aikin, abin da kika samu kina ɗan aje wani abu, kina ɗan amfani da wani abu, kina ɗan aje wani abu. To idan wannan da ke ajewa ya ɗan taru, to ki ɗauka sai ki sa a jari. Sai ki ɗan fara wani business kina ɗan juyawa.
'Ya'yan nan kuma a sa su makaranta.
'Yan ƴaƴanki kin sa su makaranta, misali kin sa su islamiyya, kin sa su a na gwamnati, makarantar boko kenan. Ke kuma kina nan kina ɗan juya wata 'yar sana'an ko.
Ko da gidan aiki ne kina zuwa, kuma ga ɗan ɓangaren ki, kin ga abu kin haɗa biyu kenan. Nan ga ɗan sana'an da kike ɗan yi, nan kuma ga aikin kina ɗan zuwa, in kin dawo daga aiki ga sana'an ki. To abu kin ga zai ƙara ɗan haɓaka kenan. To kin ga mutum ya kau da, zan ce ko menene, ya keɓance kanshi daga shiga wancan illan ta bara. Domin bara tana da tsananin illa a mu kanmu matan da muke zuwa muna yi, da kuma 'ya'yanmu da za mu janyo mu saka a ciki. Saboda ba ita kaɗai mutuwan zuciyar za ta shafa ba, hatta wa'innan yaran da ta ɗauko su ta saka su a ciki suna ƙanana, sun riga sun saba da yanda ake ba su.
Saboda sun taso sun ga tana yi.
To har yara za su girma, na farko ba ilimin boko, na biyu ba na islamiyya, na uku ba sana'a.
Na'am. To wannan ma kin gana daga cikin Illar bara akwai rashin ilimi.
Mutuwar zuciya.
Yana daga ciki.
Yana daga ciki.
Rashin yin sana'a kamar yadda muka ce shine daidai mutuwar zuciya.
Rashin sana'a duka Ya zama su ma 'ya'yan zaka kashe musu zuciya. Za ki ga mutum ya zama majiyin ƙarfi, saurayi ƙaƙƙarfa, amma kuma bai iya sana'a ba. Saboda mahaifiyar shi ta nuna mai wannan hanya ta bara. ‘Ya'ya mata waɗanda suka taso tun suna ƙanana suna zuwa suna kama, wata zaki ganta namiji ne zai wannan, mace ce fa, amma ta koya ma 'ya'yanta, "Ku je ku kama rigar wannan." Haka za ta kama rigar namiji a waje. Abun kunya, mace da aka sani da kunya, to daga nan ta zubar ma 'ya'yanta da tarbiyya. Kin ga a nan ma 'ya'yan sun samu illa kenan. Sannan kuma idan suka fara girma, harkar da uwar ta shiga, to 'ya'yan ma su ma fa suna tafi. Tunda kin ga sun maida abun sana'a.
Ƙwarai da gaske.
Za su fara su ma ana ɗaukar su, ana ba su kuɗi, ana ɗaukar su, to su ba su taɓa daina wannan abun ba. Shikenan kin ga ya haifar da illa mai tsanani, mai girman gaske, wanda zuri'a ma gaba ɗaya ta lalace kenan.
Haka yake. To Malama Zulaika, a wani hanyoyi kike gani za a bi a magance wannan yawan barace-barace?
Eh to malama, mafi yawanci abin da za a magance hanyoyin shine hanyoyi ne masu sauƙi, shine manyan mu waɗanda suke da shi masu wadata ko yaushe su taimaka su tallafa ma na ƙasa. Muna da ƙungiyoyi. Duk inda mace ta je wurin ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, aka taimaka mata da abu. To wannan abin da aka taimaka mata da shi ba wai ta sa shi ne a gaba a lokacin ta cinye ba. Za ta iya sarrafa shi ta hanyoyi da dama wanda za ta ciyar da kanta da 'ya'yanta gaba. To idan aka ce an samu rashin fahimta ga wata macen, aka bata wannan, to wasu fa malama ba kawai su sa a gida su ci ba. A'a, sai kiga sun je sun kaɗar da shi a banza ma a gobe. Su dai wa'innan kuɗi, tunda ba su ba su kuɗi ba, kuɗin suke so su ji su a hannunsu, su yi abin da suka ga dama da su, ba abincin ne a gaban su ba. To ta hanyar tallafa ma marayu da gajiyayyu irin wa'innan masu yawo haka, ba fa sai gwamnati ne ta shigo ba, a'a, a anguwa haka idan aka fahimci cewa a'a, wance tana cikin damuwa kaza ko tana cikin matsala kaza, matan unguwan akwai, za a samu ɗaya zaƙaƙura wanda za ta ce, "Kai matan unguwa, don Allah," ko ta shiga gidan wannan, gidan wane, ko ƴar uwan mu ce, maƙwabciyar mu ce, wanda za mu ke sa ran mu tashi ranar gobe kiyama mu yi maƙwabtaka da ita a aljanna. Tana fa cikin hali kaza. To wata idan aka bata wannan labarin, a'a, an bata dama ne na ta je ta yi yamaɗiɗi da ita, a'a, wane fa tana bi tana gudu, wane maroƙiya ce, ta zama abin roƙo, wanda kuma ba bai dace ba, ba haka ya kamata a yi ba. To ta hanyoyin da za a samu shine a samu manya masu tallafawa, a samu ƙungiyoyi su dinga tallafawa, sannan a samu gidajen rediyo da talabijin wurin taimakawa wurin yaɗa irin waɗannan abubuwan wanda har zai isa kunnen wanda ake so su isa.
Wayar da kuma wayar da kai kenan ko?
Eh, ana wayar da kan masu halin da ƙungiyoyi ta hanyar waɗannan kafafen yaɗa labaran namu. A samu manyan su shigo ciki, duk wanda Allah ya sa saƙon nan ya isa kunnen shi, yana da maƙwabta kusa da shi, wanda ƙila in ya fita zai ga 'ya'yan sun fita talla, ko kuma a'a suna zaune, ko kuma a'a matayenku da suke shiga cikin su, in har suna shiga cikin su kenan, ba wai suna killace kansu ce a'a su masu kuɗi ne, a'a wa'incan talaka ba. Duk yadda aka yi talaka a anguwa, wanda yake cikin tsanani a anguwa, ana gane shi malama. In dai har kai niyyar ka gane shi, kana gane shi, kuma in har kai niyyar ka taimaka mishi, zaka taimaka mishi. Kuma mu sani da cewa duk sanda ka taimaka ma wani, Allah zai taimake ka. Da zaran ka taimaka ma wani da ₦10, wallahi malama ba za ka wayi gari yinin ba za ta faɗi ba baka samu abun da ka samu fiye da wannan ninkin ₦10.
Haka wata baiwa Allah ta ce min, ta ce ita kam ta yadda da wannan.
Na yarda da shi.
Ta ce ko da a ce sauran abin da ke hannunta kenan ta ɗauka ta ba da shi da sunan taimako, to insha Allahu Allah zai maida mata da fiye da haka.
Inda kika yi imani da Allah malama, in kika yi imani da wannan abun, to wallahi tallahi kin share komai a cikin rayuwa.
In dai har zaki ba da kina ganin ko ba yawa ne ko, to wallahi kafin yamma ta faɗi sai kin samu abin da ya fi haka. To mafi yawancin masu halin mu ba su tunanin haka, gani suke kamar idan suka cire suka taimaka ma wance wance da shi, a'a kamar sun rabu, ko kuma a'a kai in ba da wannan ni kuma in rasa shi. A tunanin su kenan. A cikin matayen su akwai wanda za su iya cewa ma su taimaka ma wani da abinci, to wasu fa sai an kankare ƙanzo. Tunda yanzu ma malama ina tunanin su ma kansu gidajen ma masu halin anya suna kankare ma ƙanzo da za a ce bari a kankare a ba wannan almajiri ko kuma a watsa ma dabbobi, ko a ce unguwar gidan wane na san ba su ci ba, sun fa san ba su ci ba, amma sai an kankare ƙanzo ne za a ba su, kuma masu niyyar badawa ne. Su kuma saboda mutuwan zuciya, kamar yadda malama ta faɗa, ba za su juya taro ta zama musu sisi ba, a'a suna jiran wannan ƙanzon da za a kawo musu su ci su kwanta da yara. To wannan gaskiya abubuwa ne da ya kamata mu dinga tunani a kai ta yadda za a yi mu gano cewan ta yaya za a samu wa'innan tallafi da za a samu a dinga taimaka ma irin wa'innan mutane da suke yawo a kan titi ba. Amma mu jan hankali da zan yi, malama, ga masu yawace yawacen barace baracen, su ne fa sai sun wadatu da zuciyarsu, Allah zai taimake su akai. Idan fa zuciyarka bai natsu ko zuciyanki mai bara bai natsu akan abin da aka baki ki juya shi ba, ba za su taɓa dainawa. Wallahi ba za su daina ba, tunda zuciyarsu ta riga ta ɗabi'antu akan haka ne. To wannan shine dai nake ganin abin da zai kawo mana ci gaba da nasara game da taimaka musu wurin masu hali da tallafa ma gidajen talabijin da rediyo haka wurin yaɗawa, mawadata su dinga taimaka ma na kusa da su kafin su na nesa da su. Dan na kusa da kai shine wanda Allah zai tambaye ka haƙƙin shi ranar gobe kiyama. To da wannan shine nake ganin hakan dai ya kamata mu
Na'am. Malama Yasira, ƙarin bayani game da hanyoyin da za a bi a magance waɗannan barace-barace.
To, hanyoyin da ni nake ganin za a bi a magance wa'innan barace-barace, abu na farko aka ce doka daga gida take farawa.
Haka.
Gaskiya tun daga gida ya kamata mu shirya ma magance ma wa'innan barace-barace.
Na'am.
Na farko mai gida shi karan kanshi. Don da yawa waɗanda suke baran, idan kika je kika yi fira da su, za su gaya miki cewa suna da mazaje. Na farko shi mai gidan karan kanshi ya fara tsayawa ya duba ya kalli girman haƙƙin da Allah ya ɗora mashi. Kuma yayi ƙoƙari ya ringa saukewa gwargwadon iko.
Na'am.
Idan yana sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi gwargwadon iko, ita kuma matar ita ma ta tsaya ta kalli abin da Allah ya ɗora mata na tarbiyya da kuma abin da Allah ya ba ma mijinta.
Ta yi haƙuri. Na'am, ta yi haƙuri da shi.
Ta yi haƙuri da shi, kar ta ce ba ta da gashin wance sai ta yi kitson wance.
Gaskiya ne.
Idan muka fara daga gida daga wannan, to ina ga abin zai yi mana sauƙi sosai.
Na'am.
Saboda shi miji ya ɗan samo abin da ya samo ya baki, ke kuma kin ɗan yi ƙoƙari kin ba yara sun ɗan samu sun ci abin da Allah ya baki, ke ma kin ɗan juya, kar ki ce duka nauyin ki na iyalanki. An riga wancan maganar da muke ta yi tuntuni, Allah ya ɗora ma maza nauyi duka gaba ɗaya. Amma ni ina ga a yanzu a wannan lokacin an wuce wurin.
Gaskiya malaman mu ma sukan faɗa, sukan ce idan kika samu kashi 70 cikin 100, to ki yi haƙuri da 30 ɗin.
An riga an wuce wurin. To shine magana. An riga an wuce wancan maganar da za a yi ta cewa ai miji ne zai komai da komai. Ya kamata ke ma ƴar uwata ki tashi a cikin gida ki san menene ya kamata ki ɗan ringa yi yanda za a ringa taimaka ma Saboda yanzu rayuwa ta riga ta yi tsada.
Ƙwarai da gaske, ƴan ƙulle Gaskiya.
Hannu ɗaya kuma baya ɗaukar jinka.
Tabbas.
Sai ki ƙoƙari abin da Allah ya ba mijin ya kawo, ke ma ɗan abin da kika samu haɗa, ki samu ki ba yara ku ci a cikin rufin asiri, a tura yara makaranta. Makaranta daki daki ce, akwai mai tsada akwai mai sauƙi.
Daidai ƙarfin.
Sai ka duba daidai ƙarfin ka, ka ga daidai yanda zaka iya, sai ka sa yaranka.
Na'am.
Sannan a tsaya kuma a ringa tarbiyyan yara, kuma ana yin haƙuri da abin da Allah ya kawo.
Na'am.
Ina ganin wannan in muka fara daga gidanmu, to shine zai sa abin a fara magance shi.
Na'am.
Saboda idan ba ku riga kuka fara daga gida ba, to waje fa na waje ba zai iya magance maka ba. Dole sai kai ka yi ƙoƙari ka ɗan yi wani hoɓɓasa kafin wani zai iya maka.
To amma malama, duk da haka ba kya ganin kaman cewa ire-iren ƙungiyoyi haka idan suka tashi suka kakkafa sana'o'i yanda za su dinga koyar da sana'o'i, a tattaro mabaratan nan a koya musu yanda za su dinga, domin kaman idan ban manta ba akwai wata jiha da na je na ga wani ɓangare gabaki ɗaya Naƙasassu masu buƙata ta musamman ake cewa ko? Yawwa, to su ne suke ƙera wa'insu irin kekunan da suke hawa ɗin nan da wasu abubuwa dai, malama. To yanzu kin ga wannan ba za su tafi bara ba. To kamar yanzu duk yankin da suke da irin wannan mabaratan sosai, dan me ba za a kakkafa musu yanda za su yi su dinga sana'o'in da za su dinga samun wani abu ba, ba tare da sun damu da wannan bara ɗin ba?
Malama, game da wa'innan wanda suke ƙere-ƙeren abubuwa nan, kamar yadda kika ce kin je wata jiha ne kin ga suna ƙere-ƙeren irin wannan kike so, gwamnati ya kamata ta shigo ciki ta taimaka musu da kwashewa a siye. Idan gwamnati ta shigo ciki ta taimaka musu a siye, ko kuma a'a, manya haka suna da ƙungiyoyi, ai kai wane ƙungiya kaza na guragu, na ga sun ƙera kujeru kaza, ko kuma sun ƙera irin kujeransu da suke gungurawa. Na ga wasu bayin Allah a can kuma suna zaune a ƙasa, ba su da ƙafa, bari mu je wajen su mu sai biyar mu raba ma wa'incan bayin Allah, zai ɗaga su.
Eh, daman ai na kawo misali da su wa'annan masu buƙata na musamman ɗin. Ai su wa'anda suke baran ake ganin cewa su wa'anda yawanci muke magana akan su lafiyayyu ne, ba wai marasa lafiya ba. So to su wa'annan lafiyayyun a samu a tattaro su, a buɗe musu wani wuri, a koya musu sana'a.
Malama, akwai, ai ana yi kuma ana buɗewa. To amma me yanzu al'amuran ne suka canza, wanda ita foundation ɗin da ake da su abu ne yanzu na kuɗi su ma. Dole sai dai manyan dai sun yi haƙuri sun shigo cikin duk wasu foundation da ake ba mu da ake kakkafawa, suna ba da gudunmuwansu ko da ba yawa. So idan suna taimaka ma wa'innan foundation ɗin da ake da su, to za su ƙoƙari su ma su janyo mutane a cikin su wanda za su nuna musu wani abu da za su tashi su ma su yi alfahari da kansu. Kamar wannan gidan TV namu da rediyo, ai tana da foundation. Da meye ba ta aikatawa? Tana yin abubuwa da dama, tana koya su ɗan kunne, tana koya su takalma, dukka ta yi, kuma ta ba ma mafi yawancin su certificate.
Ƙwarai da gaske.
Kuma da guragun da masu idon da masu ƙafan, ba wanda ba a tarkato duka an yi wannan abun da su ba. To yanzu yanayin rayuwa da ta canza, to abubuwa sai ka siyo wanda zaka koya ma yara. Idan ka ce wane ke yau kawo kawo, to su ma waɗanda ka gayyato su nan fa su zo su koyi aiki, ba fa su shi suke da shi ba. To shi ne yasa muke jan hankalin dai masu hannu da shuni su shigo cikin waɗannan ƙungiyoyi don su taimaka ma na ƙasa da su. Don duk sanda ka taimaka ma na ƙasa da kai, kuma ka duba na ƙasa da kai, kai ma Allah zai dube ka. To wannan shine gaskiya a taƙaicen magana da zan yi a cikin wannan tattaunawa.
Na'am. Malama, kaman yadda na gani akwai wata mata da take koyar da irin su ruwan sabulu ne, sabulu na wanki, na wanka, sabulun wanke kai, ga su nan dai abubuwa, su man shafawa, malama. Kaman wannan da ɗan jarin ka daidai gwargwado, kana daga cikin gida zaka iya yin shi, kuma a unguwa a dinga siya, kun ga ba tare da mutum ya tafi bara ba, kuma ya iya biya ma 'ya'yan shi kuɗin makaranta. To ire-iren waɗannan su ya kamata a dinga ƙarfafa su.
Gaskiya ne. Da yawa kam akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ringa, don wata ɗin ƙila bata iya sana'an ba ne, shi yasa take fita ta je ta irin wa'innan barace-barace. To gaskiya kan maganar da kika yi magana ce mai girman gaske, kuma ya kamata ƙungiyoyi na unguwanni, ba wai sai an je da nisa ma an ce an je har kan gwamnati ba. A unguwanni ya kamata a ce ana kafa wasu ƙungiyoyi wa'inda zai zama ana taimakon kai. Idan aka kafa ƙungiyar nan, aka ga cewa a cikin ƙungiyar ba za a rasa wanda ya iya ba, eh, wannan ta iya man shafawa, wacce ta iya sabulu, wacce ta iya turaren wuta, wacce ta iya, zaki ga sana'o'i dai kala kala haka wa'inda aka iya. To in aka zo ita wannan, ni na iya kaza, na iya kaza, sai a sa ta zo ta koyar. Kamar ko mace 100 aka ɗiba aka koyar mata, ita kuma mace 100n nan ƙila ita koyar ma 1000.
Ƙwarai da gaske.
In aka koya, kowa ya san eh, ya iya kaza, idan na siyo kaza na haɗa shi da kaza zan ba da kaza, in na siyo kaza na haɗa shi kaza zan ba da. To duk wa'innan da aka gani masu sana'a, masu barace-baracen, za a iya gayyato su, to ku zo, ga wani ci gaba ya samu wa'inda za a koyar da sana'o'i. Ƙila in kuna irin wannan sana'an ba sai kun je kun yi ba. Sai a koyar da su irin wa'innan sana'o'i, mace tana yi a cikin gidanta, tana saidawa, tana ɗan samun taro da sisi. To ina ga zai ɗan kawo mana sauƙi ya kuma magance mana wannan yawan
Ko malama, sana'o'in suna da yawa wanda yanzu sana'o'in sun suke tafiya. Kin ga kamar yadda kika ce ruwan sabulun nan da ake yi, abun ɗan wanke kan nan, da ɗan saida kayan miyan nan, ɗan manja, ɗan man gyaɗa. Idan mace ta fara saida su a gida, Su ne dai yau da kullum ake nema. To kullum za a nema a siya. Kullum kafin ma ki ce kin tashi kin je daga layin kin tashi kin je wani unguwa kin je kin siyo, ki ce ke can ai unguwar ta fi miki arha. Idan fa kika siya na kusa da kai, kin taimaka mishi. Kin taimaka mishi. To wasu daga gar za su ce kai, ba za a siya na wannan ba, ke tafi mun, sai ki ga wai an je neman arhan nan, malama, kusan layi 10 an tsallake an tafi can dan kar a siya na wannan maƙwabtan. Idan ba uzuri ya kama ki sosai, ƙila ba ki da canji a aljihunki ba, sai ki ce ki karɓo min bashi wurin wancan mata. To yau an karɓi bashi, gobe an karɓi, jibi me za ki siya da shi?
Gaskiya ne.
To jan hankalinmu ga mata shine duk sanda kika ga mace ta ɗan fara irin wannan, ƙarfafa ta ake yi, taimaka mata ake yi, siya.
Haka ne.
Ko ba za ki yi amfani da shi ba, idan kika siya akwai wanda take da buƙata, ba ta ₦100 dai, ₦200, in kika ce ɗan haɗa min wannan, za ki yi gaba ki samu wanda take da buƙatar da in ke ba ki da, in kika ba ta za ta ji daɗi, ita ma wanda kika siya ta ji daɗi, kin ga lada.
Haka yake, malama, kamar yadda kika faɗa dangane da sana'a ɗin nan. Za ki ga cewa wannan mai ɗakin tana alale, sai wannan ta kusa da ita, ita ma ta ga tana ciniki, ita ma sai ta kama, sai waccan ita ma sai ta kama. To sai ki ga gabaki ɗaya an zo kasuwar ta mutu. A maimakon tunda wannan tana yin alale, to ni bari in siyo wake. Wannan kuma bari ta daka ta sai yaji, wacce kuma bari ta dinga sai da mai. To sai a taru, sai ki gani an rufa ma kai asiri. To amma sai ki ga ana koma bayan haka.
Wannan gaskiya ne, akwai da yawa irin wannan da yake faruwa. To ya kamata mu kuma, wannan ƙalubale ne gare mu.
Gaskiya ne.
Mu mata ya kamata a ce mun cire ƙyashi da kuma hassada.
Da gasa.
Da gasa. Idan kika ga wancan tana yi, ki ji baƙin ciki. Ki sa mata albarka, ke ma ki nemi wani abu irin naki daban wanda ba shi take yi ba. Ke ma ki, idan kina da ɗan kuɗin ki zaki siya, ki je wurin ta ki siya.
Shine kamar yadda muka faɗa, yawwa, kamar yadda muka faɗa yanzu, mai alalen nan sai ta sai mai a guri na, sai ta sai yaji a gurin ki, kaga shikenan, mu kuma za mu sai alalen gurin ta. An taimaki juna.
Taimakon kai da kai, idan muna yi ba ƙyashi ba hasada, to za mu ga cewa komai namu ya zama ya daidai kuma ya tafi yadda ake so.
Haka yake. Ƙwarai da gaske.
Allah ya taimake mu, ya sa mana albarka a cikin dukkan abin da muke yi.
Haka yake. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma Allah ya kai mu shiri na gaba. A madadin malaman namu,
Zulaihat Zubairu Tahir.
Sai ni Mariya Alhassan Adam da na shirya na gabatar, sai kuma wanda ya ɗauka min shirin, Abdulrashid Rabi'u Rigasa, sai kuma madugun shirin gaba ɗaya, Salisu Umar Salinga, nake cewa a tara a shiri na gaba.